Ƙasar Rasha da China sun ƙi amincewa da daftarin ƙudurin tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza da ƙasar Amurka ta kawo teburin kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya a shekaran jiya Juma'a. Dama shine abin da ƙasar Amurka take so ta riƙa ji, shine take so ta riƙa gani a gaba a kanun labaran manyan gidajen jaridun duniya, yadda waɗanda ba su fahimta ba su riƙa ganin laifin waɗannan ƙasashe guda biyu, ita kuma a riga mata kallon ta kirki. Sai dai kuma akwai dalilan da yasa waɗannan ƙasashe suka ƙaurace wannan daftarin ƙuduri, wanda za ku ji a cikin bidiyon nan. To masu kallon, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa babban hafsan sojin ƙasar Faransa ya nuna alamun tura sojoji zuwa ƙasar Ukraine, wanda hakan shine abin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi a kai. A daren shekaran jiya Juma'a ne aka kai wani gagarumin hari cikin gidan wasan kaɗe-kaɗe da ke birnin Moscow na ƙasar Rasha, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 60 tare da jikkata sama da 145, harin da wata ƙungiyar 'yan ta'adda ta ƙasar Afghanistan ta ɗauki alhakin kaiwa. Dan gida Najeriya kuma, rundunar sojin Najeriya ta bayyana sunan Simon Ekpa na ƙungiyar IPOB da wasu mutane 96 a matsayin waɗanda ake nema ruwa a jallo, wato wanted kenan a turanci, bisa zargin su da ake da jagorantar tada zaune tsaye a faɗin ƙasar nan. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Sai dai kafin mu fara, ya kamata ku mana subscribe idan har ba ku yi subscribe ga wannan YouTube channel tawa ba. Ku danna alamar subscribe da ke ƙasan wannan bidiyon domin yi mana subscribe, ku kunna alamar ƙararrawa ta yadda za kasance mutum na farko da YouTube za ta fara sanarwa da zarar na sake sabon bidiyo. A shekaran jiya Juma'a ne kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi watsi da wani daftarin ƙuduri da ya kira da tsagaita da buɗe wuta cikin gaggawa a zirin Gaza tare da sakin sauran fursunan Isra'ila da suka rage a hannun ƙungiyar Falasɗinawan Gaza. Bayan ƙasar Rasha da China sun kada ƙuri'ar kin amincewa da wannan daftarin ƙuduri da ƙasar Amurka ta kawo teburin kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ƙuduri na ƙasar Amurka da ita ma ƙasar Algeria ta ki kada ƙuri'ar amincewa da shi, ƙasar Nicaragua kuma ta ƙaurace masa. Ya yi kira da gaggauta tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa a zirin Gaza na tsawon makonni 6 domin nuna jin kai a wannan wata na azumin Ramadana, tare da sakin fursunonin Isra'ila, wanda zai ba da damar shigar da ƙarin kayan agaji cikin zirin Gaza. Sai dai a cikin daftarin ƙudurin Amurka ba ta ambaci sakin fursunonin Falastinawa ba. Mambobi 11 cikin 15 ne suka kada ƙuri'ar amincewa da wannan daftarin ƙuduri. Sai dai kuma ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙasar Rasha da China suka kada shi ya hana azantar da wannan daftari, wanda dama bisa doka na wannan kwamiti, idan har ɗaya daga cikin manyan mambobin kwamiti suka ƙi amincewa da duk wani daftari, to ba fa za a zantar da shi ba. Wannan dai shine karo na farko da ƙasar Amurka za ta goyi bayan irin wannan daftari da ya kira a tsagaita da buɗe wuta cikin Gaza. Hasali ma ita ta gabatar da shi ga kwamitin, wanda ga baki ɗayansa ya nuna yadda gwamnatin ƙasar Amurka ke goyon bayan Isra'ila 100%. Tun farkon wannan yaƙi da kwashe tsawon watanni ana yin sa, ƙasar Amurka ta ci gaba da ƙauracewa duk wani daftarin ƙuduri da zai kira tsagaita da buɗe wuta a zirin Gaza da wata ƙasa za ta kawo teburin kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya. Na ƙarshe da ke amincewa da shi shine wanda ƙasar Algeria ta gabatar. Sannan kuma akwai muhimman dalilan da yasa ƙasar Rasha da China suka ki amincewa da wannan daftarin ƙuduri na ƙasar Amurka, wanda kuma kamar taimako ne suka yi wa Falastinawan zirin Gaza. Na farko dai shine ƙasar Amurka wasa take so ta yi da hankalin ƙasashen duniya, tunda ta mayar da kowa sakare, inda ƙasar China da Rasha suka gano takun nasu. A cikin wannan daftarin ƙuduri ta ambaci cewa za zakaita da buɗe wuta na makonni 6 kacal a maimakon a kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya, wanda kowace mamba na kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ke fata. Sannan ta ce za a saki sauran fursunan Isra'ila suka rage a hannun ƙungiyar Falastinawan Gaza. A maimakon ta ce ɓangarorin biyu, Isra'ila da ƙungiyar, su saki gabaki ɗaya fursunan da ke hannunsu, wanda tun anan ta nuna yadda take so ta yi amfani da dabara wajen karɓar Yahudan da ke hannun ƙungiyar cikin ruwan sanyi. Sannan kuma bayan makonni 6 sai ƙasar Isra'ila ta ci gaba da cin karanta babu baka, ta ci gaba da kai hare-harenta duk yadda ta ga dama hankalinta kwance, ba tare da fargabar cewa tana da sauran mutane a cikin zirin ba. Ga dai abin da wakilan waɗannan ƙasashe biyu, Rasha da China, suka bayyana a matsayin dalilin da yasa suka ƙi kada ƙuri'ar amincewa da wannan daftarin ƙuduri na ƙasar Amurka.
Господин
Ina so in janyo hankalin mutane kan cewa wannan daftari na ƙasar Amurka kamar share hanya ne ga Isra'ila wajen kai mummunan farmakin ta cikin yankin Rafa. Marubutan wannan daftari ko kaɗan ba su bullo da hanyar da za ta hana ƙasar Isra'ila ci gaba da kisan kiyashinta a kudancin zirin Gaza ba. Tun farko mun faɗa ba za mu taɓa goyon bayan irin wannan daftari mara amfani ba. Wannan tsatsan munafunci ne na ƙasar Amurka, kuma zan so mambobin wannan gida su fahimci hakan. Wanda suka goyi bayan hakan kuma za ku lallaɓa kanku da abin kunya. Ƙasar China dai ta ki amincewa da wannan daftari ne saboda mu a koda yaushe muna goyon bayan gaskiya ne ba ƙarya ba, bisa doka da oda. Idan ba a manta ba, a ranar Larabar da gabata an gabatar da wani daftari na nuna jin kai da kuma kawo ƙarshen wannan yaƙi na har abada, amma kuma ƙasar Amurka ta ki amincewa da shi. Sai kuma yanzu a ce ƙasar Amurka ta gabatar da wani daftari? Ai ba sai an faɗa ba, ya kamata a ce kowa ya fahimci cewa sam wannan daftari ba na nuna jin kai bane akan al'ummar Gaza. Bisa na fahimtar, wannan daftari ba shi da wani amfani kwata-kwata, shi yasa kuma muka ki kaɗa ƙuri'ar amincewa da shi. Daftari ne da ya ƙunshi ruɗani tsakanin gaskiya da ƙarya. Ko kaɗan wannan daftari bai nuna wata alama na kawo ƙarshen yaƙin ba, kuma hakan ba mafita ba ce.
To yanzu dai an yanke hukuncin cewa kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya za ta sake gudanar da wani zaman da misalin ƙarfe 10 na safe a gobe Litinin kenan, domin kada ƙuri'a akan wani daftarin ƙudurin da wasu zababbun kwamitin sulhun za su tsara da kansu, kamar da wani jami'in diplomasiya ya bayyana. To yanzu dai sai mu jira mu sa ido mu ga yadda ƙasar Amurka za ta yi. Shin za ta kada ƙuri'ar amincewa da ƙudurin ko kuma za ta ki? Wanda idan har ta ƙi, ta nuna kanta cewa ƙiri-ƙiri munafuka ce, manufofinta kawai take so tursasawa ƙasashen duniya su bi, wanda daman can kowa san cewa halinta ne. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Faransa, inda aka samu raɗe-raɗin cewa akwai yiwuwar ƙasar ta taka rawa a yaƙin ƙasar Ukraine da Rasha. Manyan masu ruwa da tsaki na gwamnatin ƙasar Faransa sun fara nuna alamun yiwuwar tura dakarun sojin su zuwa ƙasar Ukraine din. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron tun farko shi ya fara nuna alamun tura dakarun soji zuwa ƙasar Ukraine din, a lokacin da yake amincewa da cire tura dakaru zuwa ƙasar Ukraine a lissafin ƙungiyar NATO.
Consensus aujourd'hui pour
A yau dai babu wata yarjejeniya ta tura dakarun soji zuwa ƙasar Ukraine, amma a cikin irin wannan yanayi ba komai ba ne ya kamata a cire a lissafi. Za mu yi koma menene wajen tabbatar da cewa ƙasar Rasha ba ta yi nasara a wannan yaƙi ba.
Qu'il faut pour que la Russie ne
Sai dai kuma ga Macron ne masu ba su shirya wa hakan ba. Ƙasar Amurka ta cire tura sojoji a lissafinta, kazalika ƙasar Jamus, Birtaniya da Italiya. Shi kuma Macron ya ƙi yadda nashi makaman. A yanzu kuma babban hafsan sojin ƙasar Faransa ya yi magana, inda ya ce tallafin Faransa ga Ukraine zai iya wuce tallafin kuɗaɗe, wanda hakan ke nufin cewa za su iya tura sojoji zuwa ƙasar Ukraine din. Bugu da ƙari, wani janar na ƙasar Faransa ya ƙara da cewa ƙasar Faransa za ta iya samar da sojoji 20,000 a cikin wata guda. Kazalika za ta iya jagorantar sojojin ƙungiyar NATO har guda 60,000. Hakan da yake nufin cewa Macron kwata-kwata babu wata alamar nadama a lamarkansa, sojojinsa kuma na goyon bayan kalaman shi. Sai dai kuma ko da an tura sojojin, za su yi amfani ta hanyoyi daban-daban, ba wai sai lallai saboda yaƙi ba. Zai iya wa za a tura su ne saboda ba da horo, ba da shawari ko kuma bayar da tsaro ga ƙasar Ukraine. Domin a halin da ake ciki akwai sojojin ƙungiyar NATO a ƙasar Ukraine ɗin, wanda aikinsu shine bayar da horo ga sojojin ƙasar na Ukraine. Sai dai kamar da rahotanni suka bayyana, sojojin ba su wuce guda 97 ba. A yanzu kuma Macron ya nuna alamun tura sojoji masu ɗimbin yawa. Sai dai tambaya anan ita ce, menene dalili? Menene abin da Macron yake son cimma? A zahiri dai manyan tsare-tsare ba sabon abu ba ne ga Macron. A koda yaushe yana da manyan mafarkan da yake son cimma, ko a ƙungiyar NATO ko kuma a Tarayyar Turai. Don haka Macron ba bako ba ne ga manyan tsare-tsare. A nan da za mu iya tunani akan abubuwa guda biyu. Na farko shine yana so ya hana ƙasar Rasha samun nasara a wannan yaƙi. Sai dai mun san cewa tallafin da suka yi wa ƙasar Ukraine din ya kusa karewa. Dala biliyan 60 da ƙasar Amurka ta yi musu alkawari ya makare a majalisar dokokin ƙasar, har yanzu ya ƙi zuwa, inda ƙasar Rasha ke ci gaba da barin wuta, tana samun nasarar mamaye wasu yankuna na ƙasar Ukraine din. To kila shi yasa Macron yake so ya baiwa Putin wani abu na daban da zai ringa tunani akai a koda yaushe.
Quand on accueille les Jeux,
Muna da buri Rasha ba za ta yi ba, ko kuma in ce ba za ta iya yin nasara a wannan yaƙi ba. Gurbin da ƙasar Faransa ta tsaya a kai kenan. Muna ɓangaren ku ne domin muna goyon bayan zaman lafiya, kuma babu zaman lafiya a gurin Ukraine da Tarayyar Turai idan hayan ƙasar Ukraine suka miƙa wuya, kamar mun yi watsi da tsaron mu ne. A baya lokuta da dama, lokacin da akwai yaƙe-yaƙe kala-kala, wannan shine irin zaɓin da aka ɗauka.
Puisse
Kamar da alamu suka nuna, ƙasar Rasha ta samu wannan sako. Shugaban hukumar leƙen asiri na ƙasar Rasha ya fitar da sanarwar cewa ƙasar Faransa na shirye-shiryen tura dakarun soja 2,000 zuwa ƙasar Ukraine. Ta iya yiwuwa shine ɗaya daga cikin burukan da Macron yake son cimma, cusa waswasi a zuciyar ƙasar Rasha. Na biyu kuma shine share fage ga jagorancin ƙasar Faransa. A yanzu shi ma Macron ya kasance babban ɗan wasa a Turai. Shi ma yana da wasu tsare-tsare da yake wa ƙungiyar tasu a fannin sojojin ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma manufofinsu a ƙasashen waje. Amma shin hakan zai iya yiwuwa kuwa? Shin wata rana za mu iya wayar gari mu ga sojojin ƙungiyar NATO a cikin ƙasar Ukraine kuwa? A yanzu dai gaskiya babu wata alama akan hakan, saboda mafi yawancin mambobin ƙungiyar NATO sai sun samu koriyar fitila daga ƙasar Amurka kafin su ɗauki wani mataki. Kuma gashi ƙasar Amurka na fuskantar zaɓen shugaban ƙasa a wannan shekara. Haka idan har Joe Biden ya sake tura sojojin ƙasar Amurka domin yaƙi a wata ƙasa, zai fuskanta matsala a cikin gida. Shi yasa Washington ke ci gaba da ja baya da wannan rikici. Shi dai Macron ya dage yana son tura sojoji ƙasar Ukraine. Hakan kuma babban kuskure ne, shine abin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi a kai. Me zai hana Macron ya zaɓi hanyar zaman lafiya da tafi sauƙi, wanda shine bayar da tallafin kuɗaɗe? Kamar da rahotanni suka bayyana, ƙasar Amurka ita ce kan gaba a wannan lissafi. Daga lokacin da aka fara yaƙin Ukraine da Rasha, Amurka ta baiwa ƙasar Ukraine tallafin kuɗaɗe har dala Amurka biliyan 46. Ƙasar Jamus ta bada biliyan 19, Birtaniya ta bada biliyan 10, Denmark ta bada biliyan 9, ita kuma ƙasar Faransa ta bada miliyan 697. Sai dai Macron ya karyata wannan lissafi, inda ya ce san ba haka ba ne, a nashi sanin ƙasar Faransa ta bada tallafin biliyan 2. Amma kuma menene, an bar su a baya. Don haka idan har Macron ya ce zai yi gaban kansa, to.
To fa zai iya cire toshin da aka yi wa ƙaton kogin da ke ƙoƙarin cin gari. Allah ya kyauta. A daren shekaran jiya Juma'a ne aka kai wani mummunan hari zuwa wani gidan wasan kaɗe-kaɗe da raye-raye da ke birnin Moscow na ƙasar Rasha, wanda ya sanadiyar salwantar rayukan mutane sama da 60 tare da jikkata mutane sama da 145, haɗi da banka wurin wasan wuta. Hakan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan Putin ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a satin da ya gabata. Wata ƙungiyar 'yan jihadi da ke da reshe daban-daban a ƙasashen duniya, wadda ba zan iya kama sunanta ba da Turanci, ita ce ta ɗauki alhakin kai wannan hari a wata sanarwa da ta fitar ta kafafen sada zumunta. Wani jami'in leƙen asiri na ƙasar Amurka ya shaida kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa jami'in leƙen asiri na ƙasar Amurka sun samu labarin cewa reshen ƙungiyar da ke ƙasar Afghanistan ce ta kai wannan hari, sannan kuma sun bayar da bayanan ga jami'an ƙasar Rasha. Wannan hari dai shine mafi muni a ƙasar Rasha tsakanin shekaru da dama, kuma ya zo ne a daidai lokacin da yaƙin ƙasar da Ukraine ya cika shekara ta uku. Fadar Kremlin ta ce an san da Putin ne 'yan mintuna kaɗan bayan kutsa waɗannan maharba cikin ɗakin taron na Crocus Hall City, wani babban wurin wasan kiɗe-kiɗe da rairaye ne da ke yammacin birnin Moscow, wanda ke ɗaukar mutane kimanin 6,200. Kuma harin ya faru ne a daidai lokacin da jama'a suka taru domin halartar wani wasan kwaikwayo na ƙungiyar wasan rock na Russia Picnic. Kwamitin binciken manyan laifuka na ƙasar Rasha ta fitar da wani sabon rahoto da sanyin safiyar jiya Asabar, inda ta bayyana cewa lissafin adadin mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon wannan hari ya wuce mutum 60. Rahotanni sun bayyana cewa masu gadin wannan wurin wasa sun ba su da makamai barantana su iya mai da martani a daidai lokacin da maharban ke harbin kan mai uwa da wabi, kuma sun samu damar tserewa kafin jami'an tsaro su samu isowa gurin. Wasu manyan masu ruwa na ƙasar Rasha sun zargi ƙasar Ukraine da hannu wajen aikata wannan aika-aika. Kazalika, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a jiya Asabar ya bayyana cewa waɗannan maharba huɗu suna kan hanyarsu ta shiga ƙasa a daidai lokacin da jami'an tsaro suka kama su. Sun yi fatan su tsallaka wannan iyaka da ke tsakaninsu. Jami'an tsaron sun tutse su, inda suke kora musu tambayoyi. Ake tambayar su akan wanda ya sa su, sun ce su san ba su san shi ba, su dai an masa magana ne akan manhajar Telegram ba tare da sanin wanda ya magana ba, cewa za a ba su dala Amurka 5,000 domin su je su yi kisan kan mai uwa da wabi a wannan guri. Kuma wannan wanda ya musu magana ta manhajar Telegram shi ya samar musu da makamai da motocin da za su gudanar da wannan aiki. Har yanzu dai jami'an tsaro suna kan binciken waɗannan maharba. Sai dai kuma ƙasar Ukraine ta musanta cewa tana da hannu a wannan hari. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya danganta wannan hari da ta'addancin ƙasa da ƙasa, kuma ya ce a shirye yake da aiki da kowace ƙasa da ke da burin murƙushe ta. Ya ƙara da cewa duk wani wanda ke da hannu a wajen aikata wannan aika-aika, kama daga wanda ya tsara shirin, wanda ya zantar da wanda ya bada umarni, duk sai sun fuskanci hukunci. A nan gida Najeriya kuma, a shekaran jiya Juma'a, hedkwatar tsaro ta Najeriya ta ayyana mutane 97 a matsayin waɗanda take nema ruwa a jallo, wato wanted, bisa aikata ayyukan ta'addanci da kuma barazanar rarrabewar ƙasar nan. Daga cikin waɗanda aka bayyana sunayensu akwai shugaban ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, wato IPOB, mai suna Simon Ekpa da ke zaune a ƙasar Finland, wanda ake kyautar zaton shi ke da alhakin taɓarɓarar tsaro a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Kamar da rundunar sojin Najeriya ta wallafa, ta ce tana neman mutane 43 ruwa a jallo a shiyar arewa maso yammacin Najeriya, yankin da ke fama da ayyukan fashi da kuma garkuwa da mutane. Daga cikin suna waɗanda aka bayyana akwai Alhaji Shigi Bako, Malindi Yakubu, Ado Aleru, Bello Turji, Dan Bakwalo, Kacalla Riga da kuma Sani Gurgu da dai sauransu. Sannan ayyana sunan mutane 33 da ake nema ruwa a jallo a yankin arewa maso gabashin Najeriya, yankin da ke fama da ta'addancin 'yan Boko Haramun da kuma wasu ƙungiyoyin masu jihadi. Kazalika, a arewa ta tsakiya da kudu maso gabashin Najeriya an ayyana sunayen wasu mutane 21 da su ma ake nema ruwa a jallo. Kakakin hedkwatan tsaron Edward Buba ne tabbatar da hakan ga manema labarai tare da hotuna da sunayen waɗannan mutane da ake nema. To sai dai kuma a wannan karan ba kamar a baya ba da aka yi alƙawarin ba da kuɗaɗe akan kowanne daga cikin su. A watan Nuwamba shekarar 2022, hukumar sojin Najeriya sun yi alƙawarin ba da naira miliyan 5-5 akan wasu 'yan bindiga 19 da suka bayyana a matsayin waɗanda suke nema ruwa a jallo. Masu kallo, duka duka dai an kawo ƙarshen labarin namu ne. Me za ku iya cewa dangane labarin? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Hub domin samun ingantaccen data mai rahusa. Za ku sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin website ɗin mu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.